إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 203 a karatun Al'adabul Mufrad wanda muke gabatarwa, littafin al'imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 875 zuwa hadisi na 877 insha Allah, shafi na 284. Wannan darasi yana ɗauke da bayani akan mummunan lacca. Wato ba kowane wa'azi ne da kuma laccoci da muke gabatarwa da hudubobi suke dacewa da sunnar Manzon Allah ba. Wannan yana cikin albarkan littafin al'imam al-Bukhari. Wannan littafi Al'adabul Mufrad bai tsaya ba sai da ya mana ishara da abubuwan da ya kamata mu kiyaye wajen gabatar da lacca, hatta tsarin wa'azi sai da al'imam Allah subhanahu wa ta'ala ya samu albarkan cikinsa. Wata ya kawo wannan babi saboda ya karantar da mu cewa akwai mummunan lacca, akwai wa'azi mara kyau, akwai huɗuba mara kyau. Maimakon ka samu yardan Allah sai ka koma da fushinsa. Allah ka tsare mu. Don haka yasa yayi babi na 387, babu kasratil kalami, babi game da yawan magana. حدثنا عبد الله بن محمد الضبعي قال حدثنا أبو عامر العقدي، سننس عبد الملك بن عمرو القيسي، قال حدثنا زهير بن محمد المروزي عن زيد بن أسلم. حديث زيد بن أسلم yana cikin tabi'ai. Yace sami'tu ibn Umara, na ji Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah, ya kulu yana cewa qadima rajulani min al-mashriqi khatibani. An taɓa samun wasu mutane biyu waɗanda suka iso Madina. Waɗannan mutane biyu ƙwararru ne ta wajen gabatar da lacca, sun yi huɗuba. Al-khutba ita ce lacca, wa'azi, nasiha ga mutane. Sun iya gabatar da bayani ga mutane. Ala ahdi Rasulillah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane biyu suka fito daga yankin gabas suka zo Madina. Faƙama, suka miƙe, fatakallama, suka yi magana, faƙa'ada, suka zauna, sun maƙa'ada, sannan suka zauna.
Saboda idan za a yi huɗuba ana yin ta ne a tsaye. Bayan sun gama sun zauna, wa qama Sabitu bin Qaisin. Sabitu bin Qaisin shine khatibul ansar. Khatibul ansar, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mutanen da ake kiransu nujaba'u ashabi Muhammadin, zaɓaɓɓu daga cikin sahabban manzon Allah. Idan aka yi baƙi, ana samun mutumin da yake tashi cikin sahabbai ya gabatar da huɗuba kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Qaisu bin Sabit shine khatibul ansar. Ko da an yi baƙi, shi yake miƙewa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da huɗuba kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da bayaninsa. Shi yasa a hadisin nan zaka ga an rubuta qama Thabitu bin Qais khatibu Rasulillah. Sabitu bin Qais mai huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, fatakallama, ya gabatar da maganarsa. Fa'ajiban nasu min kalamihima, sai mutane suna sha'awar huɗubar da waɗancan baƙin suka yi biye da huɗubar mai huɗubar manzon Allah. Waɗannan baƙi da suka zo, wato jawabin da suka yi, irin huɗubar da suka yi wa mutane, sai ya kama hankalin jama'a fiye da huɗubar da shi Sabitu bin Qaisin ya tashi ya gabatar ma. Jama'a sun yi sha'awar irin maganar waɗannan mutane da suka gabatar, wato irin laccan da suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune duka. Waɗannan masu jawabi na farko sun yi, sannan mai huɗubarsa shi ma ya tashi ya yi. Faƙama Rasulullah ya khutubu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya gabatar da huɗubarsa. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ƙulu ƙaulakum, ku riƙa magana irin ta asali ta ɗabi'arku. Idan za ka yi magana, ka yi magana asali ta ɗabi'arka, irin sautin da Allah ya baka, irin kalmar da Allah ya baka wanda kake magana da ita. Kar ka yi aron wata kalma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan ƙulu ƙaulakum, ku faɗi magana irin taku ta asali. Shine sai manzon Allah ya ce, fa inna ma tashqiqul kalami, ai tsara magana, mina shaitan, daga shaitan ne ba daga Allah ba ne. Su kaga a nan akwai haɗari. Manzon Allah ya ce tsara magana ba abu ne wanda Allah ya yarda da shi ba, wato shaitan ke sa mutum ya tsara magana. In ka dubi an-nihayat fi garib al-hadis na Ibn al-Athir a mujallar na 2 shafi na 492, Ibn al-Athir ya ce abin da ake nufi da tashqiqul kalami, kamar yadda Annabi ya faɗa, tashqiqul kalami, tsara magana, ƙaƙalo magana, mutum ya tsara kalmomi ya fitar da su. Manzon Allah ya ce wannan tsarin daga shaidan ne. To asali abin da ake cewa tashqiqul kalam shine at-tatallub fihi li yukhrijahu ahsana makhrajin. Mutum ya kwana ya hana idansa bacci, ya tsara wa'azin da zai yi a gobe da irin kalmomin da zai kawo, ta yanda zai fisgi hankalin mutane. Saboda haka idan gari ya waye, idan aka zo yana gabatar da huduban, zaka ɗauka wahayi ake mishi. Ya riga ya tsara saboda me? Saboda ya ja hankalin mutane. Saboda haka yasa in ka dubi ƙarshen hadisin, sun maƙala Rasulullah, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna minal bayani sihira. Manzon Allah ya ce lallai daga laccoci akwai sihiri. Lacca da malamai ke gabatarwa akwai sihiri a cikinsa. Saboda idan mutum ya tsara maganarsa zai iya kama hankulanku wanda kuma sihiri ya muku ba ku gane ba. Sihirin ta tsarin maganar da aka yi ne. Wannan fa maganar manzon Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗi, ya ce hatta ta tsarin lacca akwai sihiri. Saboda zai tsara maganganunsa ta inda in ya zo zai kama hankalin mutane. To wannan tsarin maganar da ya yin, ya cicciro kalma ya harhaɗa su, ya kwana yana haddan kalmominsa. Idan gari ya waye, idan ya taho ya gabatar da huɗuba, suka ce kai wannan kwakwalwarsa daban ce, ba ta mutane ba ne. La, Kwakwalwar irin taka ce, illa ya yi dabara ta yadda zai kama hankalinka. Saboda haka sai ya tsara maganarsa don ya ja ra'ayinka. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna minal bayani sihira, lallai daga iya magana akwai sihiri. Wannan hadisin na Abdullahi bin Umar ya inganta daga manzon Allah, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1731. A littafin An-Nihayatu fi Garibil Hadis, yana mujallar na biyu, shafi na 346. Ibn al-Asir ya yi magana game da abin da Annabi ya faɗa a nan. Manzon Allah ya ce hatta ta tsara lakca akwai sihiri. Sai ya ce minhu ma yasrifu qulubas sami'in. Ai abin da ake ce ma sihiri shine a kawar da wani abu daga wani abu, wanda dama da Larabci kenan. As-sihiru fi kalamil arab. Idan aka ce sihiri da Larabci, sirfu shay'i an wajhihi, a kawar da abu daga asalin fuskarsa, wannan shine sihiri. Idan an raba abu daga yadda aka san shi, shine sihiri. Shine sai mutum ya riƙa ganin wani abu daban saɓanin wanda shi yake gani, wanda shine ya faru in ka dubi labarin Annabi Musa alaihi salam, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari, yanda ayoyin Alkur'ani ma suka gaya mana a lokacin da Annabi Musa alaihi salam yake tare da masihirtan Banu Isra'il, lokacin da suka jefar da sanduna da igiyoyi, sai gashi yana Annabi Musa yana gani kaman waɗannan igiyoyin suna motsi saboda sihirin da aka yi. To abin da ake nufi da sihiri shine a kawar da ganinka daga abin da ka saba sani, a kawar da jinka daga abin da ka saba sani, a kawar da hankalinka daga tunanin da ka saba sani. Saboda haka idan aka tsara kalma, za a iya kawar da tunaninka akan cewa ɗan adam zai iya wannan. Ta tsarin magana akwai sihiri, in ji manzon Allah. To tsara maganar, tunda Annabi ya danganta shi da sihiri, yana da kyau ko ba shi da shi? Idan manzon Allah ya ce inna minal bayani sihira, daga tsarin laccoci da ake yi akwai sihiri, shin wannan yana gwada ka tsara lacca yadda za ka kama hankalin mutane, shin yana da kyau ko ba shi da shi? Shine Ibn al-Asir ya ce in kana gayar haƙƙin, idan ya kasance manufar malamin saboda jama'a su karɓe shi, to ya bi tafarkin shaidan. Saboda dama akasari malamai kan tsara wa'azi don kama hankalin mutane don su san su, ba don su san addinin Allah ba. Saboda a wayi gari ka samu karɓuwa a wajen jama'a. Ma'anahu inna min bayani ma yuktasabu bihi min al-ithmi ma yaksibuhu sahiru bi sihrihi. Ibn al-Asir ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato manzon Allah ya ce hatta ta tsarin lacca ana samun zunubi irin wanda matsafi zai samu idan ya yi tsafi. Kun ga kenan abin yana da mugun haɗari. Ta tsarin lacca ana samun zunubi wanda matsafi ya yi, ya shirya tsafi, ya samu wannan zunubi, kai baka gane ba, ta wannan tsarin wa'azin naka ka samu irin shi. Nas'alullah salamata wal afiya. Kamar akwai haɗari ƙwarai. Saboda haka yasa shi wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a Al-Jami'u Sahih. Akwai babi musamman da al-Imam al-Bukhari yayi, sunan shi babul khutba, babi akan lacca, yaya ake gabatar da lacca, ya ake gabatar da huɗuba. Ya kawo hadisi na 4851, ya kawo mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya faru. Har yanzu dai hadisin Zaid bin Aslam, amma ya taho ta hanyar Sufyan an Sufyan an Zaid bin Aslam qala sami'tu ibna Umara yaqulu ja'a rajulan min al-mashriq. Kamar yadda ya kawo hadisin a nan a littafin Al-Adab al-Mufrad, ya kawo shi a littafin Al-Jami'u Sahih. Wato an samu wasu mutane biyu, waɗannan mutane biyu sun fito daga gabas. Idan aka ce gabas, ana nufin gabacin Madina, Larabawa ne. Fa khataba, suka yi huɗuba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Annabi ya ce inna minal bayani la sihira, lallai fa ta shirya lakca akwai sihiri. Allah ka tsare mu.
Akwai babi kuma har yanzu wanda al-Imam Bukhari yayi, yana al-Jami'u Sahih, inna min al-bayani sihira, sunan babin kenan, saboda gargaɗin mu game da haɗarin shirya lacca. Shine hadisi na 5434. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم. وأن حديث الإمام مالك، حديث ينا للتافي موطأ. Saboda haka yasa al-Imam Malik ya kawo shi a littafin Muwatta dan yayi gargaɗi game da harka ta wa'azi. A ƙarƙashin wannan babi ya kawo hadisin Abdullah bin Umar. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma annahu qadima rajulani min al-mashriqi. An samu wasu mutane biyu suka iso Madina daga yankin gabas. Fa khataba, suka yi lacca a Madina. Fa'ajiban nasu li bayanihima, mutane sun yi sha'awar irin bayanin waɗannan baki, wato maganarsu ta kama hankalin jama'ar Madina. Shine sai manzon Allah ya ce inna minal bayani la sihira, lallai fa ta tsara magana ana samun sihiri. A wata riwaya ya ce inna ba'dil bayani la sihirun, lallai wani sashin huɗuba, wani sashi na lacca yana zama sihiri, ba kowane sashi ba, saboda ba kowane laccan ne yake zama laifi ba. Hadisi na gaba. حدثنا سعيد بن الحكم بن أبي مريم الجمحي قال حدثنا محمد بن جعفر ابن أبي كثير قال أخبرني حميد ابن أبي حميد الطويل تابعيني أنه سمع أنسا يقول. حميد بن أبي حميد الطويل يا أنس بن مالك صحابي النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa khataba rajulun inda Umar, zamanin Sayyidina Umar, shi kuma yana halifa, Allah ya kara masa yarda. Wani mutum ya tashi yayi lacca a gaban Sayyidina Umar, fa aksara kalama, mutumin yayi maganganu masu yawa. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce inna kathratal kalami fil khutabi, yawan magana a lokacin lacca, min shaqa'iqi shaitani. Sayyidina Umar ya ce yana daga tsarin shaidan. Sayyidina Umar ya faɗa a gaban mutane domin hadisin manzon Allah ne. Wannan hadisin ma ya inganta, yana Sahihul Adabil Mufrad, a hadisin 672, wanda in ka duba za ka ga abin da shi Sayyidina Umar ya aikata, abin da ya faɗa ya dace da hadisin da muka karanta a baya, wanda ya zo da riwayoyi daban-daban. Shi wancan hadisi na Abdullahi bin Umar, don akwai riwayar al'imamu Tirmizi, akwai riwayar da ta zo cikin Dala'ilun Nubuwa na al'imamu Baihaqi, hadisi na 2047, wanda ya taho min tariki Miksamin an Ibn Abbas. Wancan hadisin riwayar Abdullahi bin Umar, Malimamu Tirmizi, al'imamu Baihaqi sun kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ba da labarin waɗannan baƙi biyun waɗanda suka zo Madina a zamanin manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce jalasa ila Rasulillah. Abdullahi bin Abbas ya kira sunayen waɗannan baƙi biyu ɗin waɗanda suka iya lacca. Akwai Azzibriqanu bin Badarin, akwai Abdul Amru bin al-Aihami, Amru bin al-Aihami, sannan akwai Qaisu bin Asim, waɗanda suka taho gaba ɗayansu Madina. A lokacin da suka zo majalisin manzon Allah, fa fakhara Zibriqanu, shi Zibriqan daga cikin waɗannan baƙin ya yi alfahari gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ya Rasulallah, ana sayyidu Bani Tamim, ni ne shugaban ƙabilar Banu Tamim, wal muta'u fihim, kuma ana min biyayya. Kaga akwai cika baki. Wal mujabu, in na yi kira kuma duk ana amsawa. Amna'uhum min adh-dhulmi, sannan ina ƙoƙarin hana su zalunci. Wa akhudhu minhum bi huquqihim, ina karɓan hakkokin mutane idan an yi zalunci. Sai ya ce wa hadha ya'lam, wannan da muka zo garin nan tare ya sani, wato yana nufin Amru bin al-Aiham bin al-Ahyam. Fa qala Amr, sai Amru din shi kuma ya ce innahu la shadidul mu'araba, Ya Rasulallah, wannan mutumin da yake gaya maka, yake yabon kansa a gabanka, mutum ne wanda bai da sauƙi ta wajen adawa, in baya son ka ka shiga uku. Mani'un li janibihi, mutum ne mai tsananin rowa, yana kuma taimako amma ga na gefen shi, amma bai san wani ba. Sai Zibriqani ya ce, wallahi ya Rasulallah, laqad alima minni gaira ma qala. Na ce, na rantse da Allah ya manzon Allah, wannan mutumin abin da ya faɗa saɓanin abin da ya sani game da ni ne, bai faɗi gaskiya ba. Wa ma mana'ahu an yatakallama illa al-hasad, ba abin da ya hana shi magana gare ni face hasada kawai. Faqala Amru, sai shi kuma Amru din ya ce, ana ahsuduka, yanzu ni ne zan maka hasada? Kaga tare fa suka zo, magayi suna jayayya gaban manzon Allah. Sai ce, wallahi ya Rasulullah, innahu la'imun. Ce wallahi mutumin banza ne. Yana faɗi sai ga fuskar manzon Allah ta canza. Ka faɗi irin wannan kalma a gaban annabi? Yana faɗa innahu la'imun, sai fuskar manzon Allah ta canza. Fara alkarahata fi wajhi rasulillah. Yana gani sai ya dawo hankalinsa. Sai ce, wallahi ya Rasulullah, laqad sadaqtu fil ula, kalma ta ta farko gaskiya ce, wa ma kazzabtu fil akhirah, ta ƙarshen ma ba ƙarya bace. Walakin ni rajulun, sai dai ni mutum ne, idza raditu qultu ahsana ma amiltu, in na yarda kalmar da take fita baki na mai daɗi ne. Wa idza gadibtu, in na yi fushi, qultu akbaha ma wajadtu. To duk kalmar da ta zo zuciyata komai muninta sai in fitar, kai haƙuri. Walakin ni rajulun idza raditu qultu ahsana ma amiltu ma alimtu. Idan hankali na yana kwance, to duk abin da na sani fa zan faɗa mai kyau. Amma idan raina ya ɓaci, to duk kalmar da za ta fito daga bakina mara kyau ce. To yana waɗannan jawabai, bayan ya gama shi ne sai manzon Allah ya ce, inna minal bayani sihira. Lalle daga bayanin ɗan adam yana iya samun zunubi na mai sihiri, bai ma gane ba. Ta maganarka za ka samu laifin wanda ya yi tsafi. To wannan shine ishara ta al-Imamu Malik, haifu adkhala al-hadisa fil Muwatta. In ka dubi littafin Muwatta, inda al-Imamu Malik ya kawo labarin nan, ya kawo shi ne a babu ma yukrahu min al-kalami bi ghairi zikrillah. Saboda haka idan aka ce Sayyidina Umar wani ya tashi gabansa yayi huɗuba, ga abin da Sayyidina Umar ya faɗa, wannan ya dace da abin da ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da muka karanta ɗin nan, tsara magana don a kama hankalin mutane wani nau'i ne daga shaidan, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ce, inna kathratal kalami fil khutabi min shaqa'iqi shaytani. To akwai abin da ke bambanta tsarin magana mai kyau da tsarin magana mara kyau. Mutum ya tsara lacca kuma a ce ya samu zunubi, akwai abin da ya bambanta su, wanda ya zo cikin bayanin masana. Misali, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 9, shafin 109, ya ce albayanu nau'an, lacca iri biyu ne. Duk jawabin da za ka tashi a gaban mutane ka yi iri biyu ne, ko dai da sunan wa'azi, ko da sunan nasiha, ko da sunan za ka karantar da mutane, duk dai lacca ne, huɗu ba ce. In dai za ka miƙe gaban mutane, to laccanka iri biyu ne. Na ɗaya, ma yubayyinu bihil murada, laccan da za ka gabatar ƙoƙarinka shi ne ka bayyana manufar manzon Allah, wannan ita ce manufarka. Na biyu, tahsinul lafzi, za ka ƙawata kalmominka hatta yastamila qulubas sami'ina, ka tsara kalmomi don ka ja hankulan masu sauraronka, don ka ja ra'ayinsu, a waye gari suna son ka. Kaga biyu kenan. Na farko, manufarka ita ce bari ka karantar da mutane maganar Allah, maganar manzon Allah, ga saƙon Allah, ga saƙon Islam. Ba ka da wata manufa a zuciyarka. Saboda haka a tsarin wa'azinka babu wani wuri da aka samu kana ƙoƙari ne ka ja hankalin mutane saboda su san kai ɗin ba Allah da manzon shi ba. To shine sai Ibn Hajar ya ce wasani, na biyun nan, huwa yushbihu sihira, shine yake kama da sihiri. Mutumin da zai tsara magana saboda ya ja hankalin masu sauraro su san shi, su yadda da shi, su karɓe shi.
Sai ya ce wal mazmumu minhuma yuqsadu bihi al-batil. Wanda annabi yake aibanta mana shine fa mutum ya zama manufarsa ba ta da kyau. Manufarsa ita ce ya samu karbuwa, ya samu shahara, ya samu ɗaukaka a cewa ne. Wanda galibi abin da ke sa mutane su ƙawata wa'azinsu saboda a san su ne. Yana da haɗari. Me haɗarinsa? Shabbahahu nabiyyu bi sihiri. Manzon Allah da kansa ya kamanta abin da kake yi da sihiri, saboda ai sihiri mutum zai ɓuya ne ya kulle-kulle da kulumboto da sauran saboda ya ɓata tarbiyyar wani ko ya ja hankalin wata, shine sihiri. To kai ma abin da kai ka ɓuya ne, ka yi kulle-kulle da shiri yanda za ka ja ra'ayin wani ya soka. Kamar yadda mutum zai yi sihiri don wata ta so wani ko wani ya so wani, hakanan kai ma ka ɓuya ka tsara kalmomi ta yadda za ka sa mutane su soka. Kaga da shi da sihiri a babi guda ne, so akwai haɗari. Li'anna sihira sarfu shay'i an haqiqatihi, saboda asali sihiri shine a raba abu daga asalin haƙiƙaninsa. Famin huna tu'khadhu al-munasaba wa yu'rafu annahu zakarahu fi mawdi'ihi. Tanan ne mutum yake gane me yasa annabi ya ce wata lakca ɗin sihiri ne. Me yasa manzon Allah ya faɗa? Saboda ai suna da alaka. Yanda mai sihiri zai ɓuya ya yi ƙulle-ƙulle don ya ja ra'ayin mutane, haka malami shi ma zai ɓuya ya tsara magana, ya tsara kalmomi, ya fito ya gaya wa mutane saboda ya ja ra'ayinsu, a wayi gari suna son shi. Allah ka tsare mu. Don haka yasa da larabci larabawa sukan ce ma sahiraka an kaza, ma sahiraka an kaza, me ya sihirta ka? Suna nufin ma sarafaka anhu. Kaga kenan da as-sihir da as-sarfu ma'anarsu ɗai. Akwai hadisin da ya zo ta riwayar Buraida, kaga mun kawo hadisin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, akwai Buraida, Allah ya kara masa yarda. Buraida ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna minal bayani sihira, lallai talacca akwai sihiri, wa inna minal ilmi jahla, kuma lallai daga cikin ilimi akwai jahilci. Wani yana ganin ilimi abin sha'awa ne, wannan ilimin kuma jahilci ne, ba amfaninsa. Yanzu misali, idan aka ce malami ya tashi a lahira da matsafa, shi a duniya ana ganinsa su ne gaba da kowa ta wajen addini, amma a lahira ya tashi a sahun matsafa. Saboda haka manzon Allah ya faɗa, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda muka ce ga fasaran salaf. Kaga ai musiba ta ƙare. Shi yasa manzon Allah ya ce wannan ilimin jahilci ya fi shi. Wa inna min ash-shi'ri hikaman, sannan tawaka akan samu hikima, kamar yadda bayani ya gabata. Sai manzon Allah ya ce wa inna min al-qawli iyala, daga cikin maganganu akwai wanda ke dacewa a masa. Yanzu kamar misali, idan a aji zaka koyar, zaka karantar da mutane a aji, ko kana karantar da al'adab wanda ya shafi tsara magana ta waƙa da sauransu, ladabi na larabci, ka kwana kana tsara ainihin maganganunka da yadda zaka koyar da ɗalibai su gane adab. Ai abin da ka yi ba laifi ba ne, ba ka yi shi ne don ka ja ra'ayinsu su ka bala, ka yi ne don ka koyar da su wannan ilimin. Shi yasa manzon Allah ya ce wa inna minal qawli iyalan, ita magana akwai inda ta dace. Saboda haka inda za ka gwada bajintar iya magana a aji ne, ba a gaban mutane ba. Wanda wannan ya sa ko da dai hadisin yana da rauni, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 1991. Akwai wani tabi'i da ake kiransa Sa'asa'atu bin Suhan. Sa'asa'atu bin Suhan, wato ana cewa ahadu khutaba il arab jami'an, wanda in kana duba tarihin larabawa gaba ɗaya, in aka ce waye iya lacca, wallahi komai ƙinka da malamin na ka sa shi a lissafi, saboda tsabar basira da ilimi da Allah ya bashi na iya lacca da larabci. Kuma yana tare da Sayyidina Ali, shine kusan mafi girma daga cikin makusantan Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sa'sa'atu bin Suhan, wanda a tarihi mutumin da ya kai shi iya shirya lacca huɗu ba mutum ɗaɗɗaya ne. Da ya karanta wannan hadisin sai ya ce sadaka nabiyullahi wallahi, annabin Allah ya yi gaskiya. Yana cikin waɗanda sun fi ƙwarewa ta iya shirya lacca.
Ya ce wallahi abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, inna minal bayani sihiran, daga tsarin lacca akwai sihiri. Ya ce gaskiya ne, saboda duk mutumin da ke shirya lacca ya san tsarin da ake bi, yanda ka san sihiri haka ake yi. Saboda da ni da kai duk kwakwalwar da Allah ya ba mu iri ɗaya ce. Amma idan na yi amfani da lokaci na cikin dare na tsara magana, na dubi mutanen da za su taru, na karanta, na lizince su, idan na fitar da warka sai ka ɗauka mala'ika ne, amma kuma mutum ne, illa kawai ya cicciro maganganun ya tsara yanda dama ya saitinka, yana baza magana sai ka ji zuciyarka ta ɗauka, shikenan an gama. Dama buƙatarsa tarko ne, ya za a yi ka faɗa, da ka faɗo ya karɓa, shikenan. Kaga sihiri ne. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Ya ce farrajulu ya kunu alaihi alhaƙu, ba ma nan ba, in ji sa'a-sa'a, ya ce ka je kotu, za ka ga alƙali yana shari'a tsakanin mutane biyu. Wannan ya taho saboda bajintar magana da ya san za a haɗu a kotu, ya yi targetin irin kalmomin da zai faɗa, ya auna, ya yi lissafi da irin tambayar da alƙali zai mar, da komi ya tsara komi. Saboda haka yana zuwa gaban alƙali da an fidda amsa sai ya ba da. Ana gama alƙali sai ce kai ne da hakki, tashi ka tafi. Fa yazhabu bil haqq, ya tafi da hakki saboda iya magana, alhali wancan bai iya magana ba kuma shi aka cuta. So iya magana ba ta nuna cewa mutum yana tare da gaskiya. Shine abin da manzon Allah yake nuna mana, abin da annabi ke karantar da mu. Don mutum ya iya magana wannan baya nuna cewar abin da yake faɗa gaskiya ne. Me ke nuna gaskiya? Inna hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Manzon Allah ya ce da ni da wanda ya bi ni muna kiran mutane ne akan hujja, ba iya magana ba. Allah ya samu gane. Saboda haka haɗari na farko wanda wannan hadisi ya karantar da mu wato shine kasratul kalam, yawan magana yana da haɗari ta sashin huɗuba. Akwai hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qillatil kalam, ku yi riko da ƙarancin magana. Su kaga akasi, kai kana ganin kamar saurin magana da surutu da tsiwa shine an ƙware wajen lacca. Manzon Allah ya ce a'a, ku yi riko da ƙarancin magana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wala yastahawiyannakum shaitan, kar ku ƙyale shaitan ya fisge ku. Allah kar ka bashi. Fa inna tashqiqal kalami min shaqa'iqi shaitan. Sai manzon Allah ya ce saboda tsara magana yana daga ainihin tsari na shaitan, ba tsari ne na addini ba wanda yake kawo maka yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Jabir yana da rauni, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 3788, amma akwai riwayoyi da suke zama a shawahid gare shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Abubuwa huɗu shine ya kamata mu kiyaye ta wajen tsara wa'azi ko lakca. Na farko wato shine yawan magana, da ba shakka ya samu hadisan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta game da yawan magana. Yawan magana shine mutum ya yi shi a jere da sauri. In kana wa'azi babu kyau ka ringa magana da sauri. Akwai misali ta hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo, yana babu sifatin nabi, yana aljami'u sahih, ya kawo babi akan siffar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisi na 3375, hadisin Urwatu bin Zubair an Aisha annaha qalat. Aisha bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san gidanta yana jikin masallaci. To Aisha tana cikin ɗaki tana zikiri, take gaya ma Urwatu bin Zubair, ta ce ala yu'jibuka abu fulan, yanzu baka yi mamakin wane ba, baban wane, ja a fajalasa ila janibi hujrati, ya taho masallaci ya zauna a gefen ɗaki na, ni ina ɗaki shi yana gefe. Yuhaddisu an rasulillah, yana talacca game da manzon Allah. Yusmi'uni zalika, ni ina cikin ɗaki ina jin laccen da yake yi. Wa kuntu usabbihu, ni ina zikiri. Faqama qabla an aqdiya subhati, tace abin da yasa ina zikiri ba dan haka ba da na je na yi masa magana. To amma ina zikiri ban gama ba har ya gama laccansa ya tashi ya tafi. Wanda wannan shi ke nuna maka in dai kana zikiri to ka tsaya kai zikiri, ka tsaya kai zikirinka, in ba larura ce ta samu ba, ba a son ka tashi daga wurin, wanda akwai hadisan manzon Allah da suke kwadaitar da mu akan haka. Ta ce lau adraktuhu lardattu alai, da ya dan yi jinkiri har na gama zikiri na, to da ko na yi masa martani irin wannan lacca da yake yi. Inna Rasulallah, ta ce manzon Allah lam yakun yasrudul hadisa, manzon Allah baya saurin magana ƙasar da kuma yadda ku kuke saurin magana ɗin nan, manzon Allah baya yi. Ta ce da na gama zikiri da na zo na gaya mishi, manzon Allah baya haka. Ashe kaga kuwa idan aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abin koyi game da manzon Allah, ai har wa'azinsa ma ya kamata mu yi koyi da shi ko? Wa'azi irin na manzon Allah ya kamata a ce mun ɗauka. Ta ce saurin magana da kuke ƙasar da kuma haza ba haka ba ne, manzon Allah ba haka yake ba. Walakinnahu, wannan ya zo a ta riwayar al-Imam Tirmizi. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisinta, yana kalamun nabiyyi. Akwai babi da al-Imam Tirmizi yayi akan tsarin maganganu irin na annabi. An Aisha annaha qalat, ta ce ma kana rasulullahi yasrudu sardakum haza, shi manzon Allah bai kasance yana jera magana da sauri yanda kuke yi ba. Walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bainahu faslun, manzon Allah yana magana tsakanin kalma da kalma akwai iyaka. Yanda ka san ayar alqur'ani, kadan idan an ɗauka za a kai aya a ɗauki wata, haka manzon Allah yake. Manzon Allah baya jera magana ca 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 ca, la, annabi baya yi. Annabi yana magana ne daki daki. Sai Aisha ta ce yahfazuhu man jalasa ilai, wanda ya zauna kusa da annabi zai iya haddan ma duk maganar manzon Allah. Wallahi duk inda muke magana ina muka kai ɗaya cikin dubu na iya maganar manzon Allah, ina muka kai? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya taho ne da saƙo zuwa ga duniya. Idan mai saurin magana ne ya za a yi mutum ya ɗauka? Wallahi da annabi yana da saurin magana da yanzu hadisai sun fi ƙarfinmu. So amma za ka samu hadisan manzon Allah taƙaitattu ne, saboda haka aka iya rubuta su, aka iya haddace su. Amma mutum ya zauna laccansa ya dinga surutu, shine Aisha take cewa wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne. Wato akwai ma riwaya da ta zo cikin Sunan Abi Dawud, shi ma al-Imam Abu Dawud ya yi babi akan sardul hadis, mutum ya zama mai saurin zance yana kora magana babu kakkautawa, ya yi babi akai. Al-Imam Tirmidhi ya yi, al-Imam Bukhari ya yi, malaman hadisi sun yi da yawa. Al-Imam Abu Dawud shi da ya kawo nashi abin ya faru da Abu Huraira. Hatta Abu Huraira da ya taho masallaci, Aisha tana cikin ɗaki, Allah ya ƙara musu yarda. Wahiyar tusalli, ita kuma wannan rana tana sallah, ba zikiri take yi ba, tana sallah a cikin gidanta. Abu Huraira yana masallaci, sai yana cewa isma'i ya rabbatal hujra, ki saurara ya ke mai ɗaki, ya ke mai wannan babban gida. Yana magana da Aisha, ki ji abin da nake faɗa. Wato yana gaya wa mutane saboda idan akwai gyara Aisha za ta yi mai, don duk inda ya kai ga sanin manzon Allah bai kai ta ba. Wallahi Allah ya mata ilimi mai yawa. Shi ne cewa ki saurara, ya faɗa sau biyu. To tana sallah, falamma qadat salataha, ta gama sallah, Abu Huraira ya gama jawabinsa ya tafi. Sai ta ce ala ta'jab ila haza wa hadisihi, baka sauraron abin da Abu Huraira yayi da irin hadisin da ya karantar da mutane? Ba shakka haka ne, abin da ya faɗa gaskiya ne, amma ya yi saurin magana, in ji Aisha. Maganar da ya yin ya yi sauri, ba ya kira ta ba saboda ta zama shaida, to za ta ba da shaidan abin da aka samu na kuskure a cikin hudubarsa. Ta ce in kana Rasulullah la yuhaddithul hadisa, shi manzon Allah in ya karanta hadisi, lausha al'adu, da mai kirgawa zai ƙirga, an yi husiyahu, ya ƙirga kalmomin, a hasahu zai iya ƙirga kalmomin manzon Allah. Ta ce to ta wannan gefen dai Abu Huraira bai daidai ba. To kaga ya nemi shaidanta, ita kuma ta faɗi daidai. Saboda haka yasa wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shaidu ta wajen sahabbansa waɗanda sun isar da saƙonnin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ko da an samu kuskure a bayan shi, hatta tsakanin su ya su sahabbai, wani sai ya yi matashiya ya ce to wannan gefen akwai gyara. Allah ya samu gane. Saboda haka shi yawan magana da saurin magana ya saba ma sunnar Manzon Allah ta tsarin lakca, wanda shi sa al-Imam Bukhari ya kawo wannan babi. Kuma in ka koma hatta ta tsarin huɗuba ta sallah ma kanta, ta tsarin hudubobin sallah, domin akwai hadisin Ammar bin Yasir, hadisin sa yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahihu Muslim, hadisi na 869, wanda Abu Wa'il ya kawo. Abu Wa'il ya ce khatabana Ammar bin Yasir fa aujaza. Akwai ranar da Ammar bin Yasir ya mana huɗuba sai yayi takaitacciya wa ablaga, amma fa ta isar, ta wadatar. Falamma nazala, da ya sauko daga kan mimbari sai muka ce ya Aba al-Yaqban, laqad ablagta wa aujazta, lalle hudubarka ta isar amma kuma an yi ta takaitacciya ba tsawo. Falau kunta tanaffasta, wato ataltal kalama, da kayi da tsawo kai da mun ji daɗi. Sai ce inni sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna tula salatin rajuli, liman sallarsa ta fi tsawo, wa ƙisara khutubatihi, hudubarsa ta zama gajeruwa, ma'innatun min fiqhihi. Manzon Allah ya ce alamar yana da sanin addini kenan. To yanzu kenan sai ka ce limaman mu ya dai. Shine sai manzon Allah a ƙarshe ma ya sake kira fa atilus salata, ku tsawaita sallah, waksurul khutba, ku taƙaita huɗuba, wa inna minal bayani sihira. Manzon Allah ya ce ta iya lacca fa akwai sihiri. So ashe hudubar ta zama gajeruwa, sallar ta fi tsayi, wannan ya samu umarnin manzon Allah. Hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka dubi bayanin masana salaf game da tsarin hudubar ma kanta, akwai Ibnu Abdul Barri a Kitabul Istizkar, mujallal na 2, shafi na 363, ya ce amma qisarul khutuba, ayi huduba takaitacciya gajeruwa, fa sunnatun masnunatun, sunnar Manzon Allah ce huduba takaitacciya kar a daɗe. Kana Rasulullahi ya'muru bizalika, baya ga cewar manzon Allah hudubarsa gajeruwa ce, yana ma umarni hudubar ta zama gajeruwa. So kaga baya ga cewa huduba, wato gajeruwar huduba sunna ce amaliya, sannan kuma sunna ce kauliya. Ta samu umarnin manzon Allah a yi huduba gajeruwa. Ga hadisin Ammar bin Yasir, amarana Rasulullah bi qisaril khutba wa kana yakhutubu bi kalimatin tayyibatin qalilatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam hudubar sadaka samu kalmomi ne takaitattu masu kyau, Masu gamsarwa. Shine Ibnu Abdulbar ya ce wa ahlul ilmi yakrahuna min al mawa'iz. Malamai, Ibnu Abdulbarri yana cikin masana hadisi na zamanin farko, Allah ya masa rahama. Ibnu Abdulbarri ya ce malamai sun kyamaci wa'azi mai tsayi, yunsi ba'dahu ba'dan litulihi. Duk wa'azin da zai zama yana da tsayi wanda sashi zai sa a manta sashi, to malamai suna kyamar irinsa. Wa yastahibbuna min zalika ma waqafa alaihi sami'ul mawa'id fa'tabirhu, yani ba'da hifdhihi lahu, walidhalika la yakunu illa ma'al qilla. Idan ba an yi magana takaitacciya ba, ba ta iya zama a zuciya. Akwai hadisin Abu Darda'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma tala'at shamsun qattu, rana bata taba bullowa ba sam, illa bu'itha bi jambataiha malakani, face gefe biyu na rana akwai mala'iku biyu da suke fitowa tare da ita. Manzo Allah ya ce a kullum in rana za ta fito akwai mala'ika gefen nan gefen can. Innahuma la yusmi'ani ahlil ardi, za su yi kira duk duniya kowa yana ji, illa sakalaini, banda mutum da aljani. Kowace rana a kullum idan rana za ta bullo, waɗannan mala'iku biyu suna tare da rana, tana fitowa za su yi kira, saboda akwai ranar da ita kanta rana za ta gama aikinta. Suna cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, halummu ila rabbikum, ku koma ga Allah. Waɗannan mala'iku abin da suke faɗa kenan, ya ku mutane ku taho ga Allah. Fa inna ma qalla wa kafa, abin da ya zama kaɗan ya isar, khairun mimma kasura wa alha, ya fi alkhairi akan abin da ya zama da yawa ya shagaltar. Abin da aka baka kaɗan ya wadatar da kai ya fi akan abin da aka baka shi da yawa ya shagaltar da kai, ko ta dukiya ne. Idan kaɗan ya biya buƙata, to ai ya fi dukiya mai yawa wanda za ta shagaltar da ɗan adam. A kullum mala'ikun nan sai sun faɗi wannan. Kaga wannan kalmar ta shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Ma ƙalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Abin da ya zama kaɗan ya wadatar ya fi magana da ta yi yawa amma ta shagaltar. Hadisin yana Sahihu Targhib, shine hadisi na 1706 da kuma hadisi na 3226. Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla, mujallar na 5, shafi na 60, ya ce wala tajuzu italatul khutba, gaba ɗaya ba daidai ba ne mutum yayi huɗuba mai tsawo. Al-Uthaymin a littafin Ash-Sharh al-Mumti' yana magana akan huɗuba, yana mujallar na 5, shafi na 65, ya ce fal aula an yuqassara al-khutba, mafi dacewa shine a takaita huɗuba, kar a yi ta da tsawo, li'anna fi taksir al-khutba fa'idatayn, saboda akwai fa'idoji guda biyu. Na ɗaya, Allah ya hasula milal lil mustami'in, waɗanda ke sauraron hudubar ba za su ƙosa maza maza a gama ba. Li'anna al-khutba idza talat, la siyama idza kana al-khatib yulghiha ilga'an abira la yuharriku al-qulub. Idan huduba ta yi tsayi, matuƙar ta yi tsayi, to tana iya shagaltar da masu sauraro din. Fa inna nasa yamilluna wa yat'abun, mutane suna ƙosawa su ji sun gaji, suna Allah Allah ayi sallah, sun gaji kenan. Saboda haka yin huɗu ba da tsayi ba sunnar Manzon Allah ba ne. Yace na biyu, inna zalika au'a lisami'i, idan an yi takaitacciyar huɗu ba ta fi sa mai sauraro ya gamsu. Ahfaza lisami li'annaha idza talat adaa akhiruha awwalaha, saboda in ta yi tsayi ƙarshen sai ya sa a manta farkon. Wa idza qasurat amkana wa'yuha, amma idan gajeruwa ce sai ya zama haddanta bai da wuya. Sannan ga hadisin Ammar da muka karanta. Saboda haka yasa wa annahu yura'i ahwalan nas, yake cewa amma ba dole ba ne ya zama a koda yaushe haka, saboda akwai lokuta wanda yin hudubar da tsayi yakan zama larura saboda buƙatar bayani ga mutane. Irin wannan lokaci in yayi dan an daɗe ana hudubar ba laifi ba ne. Yace in ka duba shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta Suratu Qaf a hudubarsa. Idan aka ce zai karanta Suratu Qaf, kaga akan yana dan ɗaukan lokaci. So ba laifi ba ne don mutum lokaci lokaci ya kasance hudubarsa ɗin tana tsayi. Wanda wannan shine abin da zaka gani cikin bayanin masu sharhin hadisi, su Ibnu Abdul Barri, su al-Imam an-Nawawi a Sharh Sahihi Muslim, juz'i na 6, shafin 159, Haka nan Kitabul Majmu' mujallal na 4 shafin 358 ya ce yakunu qasruha mu'tadilan wala yubalig bihaythu yamhaquha. Abinda aka fi so ka sani shine yaya shi annabi yake hudubarsa, ka ringa ƙoƙarin kusantar hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ita huduba ko da kalmomi takaitattu aka yi tana wadatarwa. Da za ka yi huduba da kalmomi 5, 10, magana ta kare, wanda shine fahimtar Ibnu Taymiyya. Walau bi kalimatin yasiratin tasihhu al-khutbatu bihi. Da za ka tashi gaban mutane ka ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum qumu ila salatikum, huduba ta yi, in ji Ibnu Taymiyya. Ku kiyaye Allah, ka ce ku tafi mai sallah, huduba ta yi. So takaita ta in ya isar. Babban abun muhimmin abu shine bayan kayi takaitacciya kuma ta isar, wanda shine abin da Ammar bin Yasir yayi ta takaitacciya amma ta isar. Shine suke cewa kayi hudubar gajeruwa amma ta wadatar, inda kayi ka ƙara tsayinta to da yafi. Sai ce haka manzon Allah ya ce mu riƙa yi. To abu na farko ga mai lacca, idan yana so ya dace da sunnar Manzon Allah, ya guji saurin magana. Babu shakka wannan ya samu hadisai da bayanin salaf, Allah ya samu iya. Na biyu shine canza murya ta tsarin wa'azi. Da zaran mutum ya canza murya nan ma kuma zai bar hanya. Akwai hadisin da ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisin Zaid bin Aslam, wannan hadisin na Abdullahi bin Umar wanda muka karanta, wanda al-Imam Bukhari ya kawo na farko, ya ce qama rajulani min al-mashriqi khatibaini, mutane biyu suka zo daga gabas masu iya lakca, masu iya huɗuba, fatakallama thumma qa'ada, kowa yayi magana ya zauna. Faqama Sabit bin Qais khatibu Rasulillah, Sabit bin Qais mai hudubar manzon Allah ya miƙe, fatakallama yayi magana sa ya zauna, fata'ajjabu min kalamihi. Faqama Rasulullah fa khatiba, manzon Allah ya miƙe ya huɗuba sai ya ce ayyuhan nasu qulu bi qawlikum, qulu bi qawlikum. Ya ku mutane, in za ku yi magana ku yi magana ta ɗabi'arku. Idan aka ce ka yi magana ta ɗabi'arka, kaga kenan kar ka yadda ka canza murya. Da muryar da Allah ya baka ita ce ake son ka isar da saƙon Allah da ita. So canza muryan ya saba umarnin manzon Allah. Annabi ya ce qulu bi qawlikum. In ka dubi sharhin wannan hadisin, malamai suka ce al-muradu usbutu ala kalamikumul mu'tadi, ku tsaya ma maganarku da aka sani, muryarka da aka sani da ita za ka yi lacca. Kar ka yi aron murya. In ka yi aron murya ka saba ma wannan magana ta manzon Allah. Wala tattabi'u ha'ula'i fil kalami fa inna tashqiqal kalami min ash-shaytan. Shine sai manzon Allah ya ce tsara magana daga shaytan ne ba daga Allah ba ne. Fa inna min al-bayani sihira. Akwai malamin da ake kiransa Abu Ishaq Ash-Shirazi. Abu Ishaq Ash-Shirazi, Allah ya masa rahama, shekararsa 967 da mutuwa. Wato saboda iya lacca na wannan malamin, idan malamai za su buga misali da wanda ya iya magana sai an baka misali da Ash-Shirazi, saboda tsabar iya lacca. Yudrabu al-masal bi fasahatihi wa quwwati munazaratihi. Akwai fasaha, sannan in ka zauna muƙabala da shi ba za ka iya ba, don ya iya jayayya. Duk wanda ya zauna da shi sai ya ƙure shi. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir a mujallar na 4 shafin 350 ya kawo bayaninsa. Sai ya ce abin da annabi yake hana mu at-ta'ammuqu fihi shine lokacin da za ka yi lacca ka tsananta wato game da kalmominka, li yukhrija ahsana makharaj, saboda yadda zaka fitar da kalmominka su fita da wato tsari mafi kyau. Manzon Allah ya ce min shaqa'iqi shaytan, wannan abin da kake yi shine ake cewa at-tashadduqu, wanda tsari ne na shaytan, takallufu saj'i wa tanassu'u fihi, kana ƙoƙarin tsara kalmominka saboda ka kama hankalin mutane. Shine al-Imam al-Munawi bayan ya kawo maganar al-Imam Shirazi, shi kuma al-Imam al-Munawi shekararsa 412 rabonsa da duniya, Allah mishi rahama, ya ce kasratul kalami, idan mutum ya zama mai yawan surutu, tatawallad an amraini, zaka samu dalilai biyu ne. Na ɗaya, imma talabu riyasa, yuridu an yurin nasa ilmahu wa fasahatahu, Abin da ke sa mutum ya zama mai surutu a lacca, saboda yana so ya nuna mutane iliminsa da fasaharsa. Wa imma ƙillatul ilmi, ko kuma ba shi ma da ilimin. Domin wanda ke da ilimi zai kiyaye kalmominsa. Dalili kuwa, innal abda mu'akhadhun bima yatakallamu bihi. Duk abin da mutum ya faɗa, Allah sai ya kama shi da shi. Mas'ulun an bima yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce mana, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Abinda duk muke yi, mala'iku na suna rubutawa. So ire-iren waɗannan ayoyi na Alƙur'ani su suka sa as-salaf suke tsoron Allah hatta ta wajen wa'azinsu. Suna kiyaye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka aron murya yana sa mutum ya fita tsarin sunnar Manzon Allah ta wajen lacca. Na uku, wato shine murɗa harshe. Murɗa harshe shi ma yana da haɗari a lokacin lacca, shi ma ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce murɗa harshe, shine mutum idan larabcin zai yi, sai ka ɗauka ko ba larabi bai kai shi iyawa ba. Idan turancin zai yi, sai ka ɗauka ko bature ya tsaya zai ƙure shi. Murɗa harshe wanda kowa ya gane yana da haɗari ta wajen lacca a sunnar Manzon Allah. Akwai hadisin Abdullahi bin Amrin. Hadisin yana da ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla yubghidul baliga minar rijali. Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya tsani mutum mai tsananin son ya idda balaga, ya isar da magana ga mutane. Allah ya tsane shi. Sai manzon Allah ya bayyana yadda mutumin yake. Manzon Allah ya ce, alladhi yatakhallalu bi lisanihi, shine wanda yake murɗa harshensa idan yana magana, kama tatakhallalu al-baqaru bi lisaniha, kamar yanda saniya take murɗa harshenta a lokacin da take cin ciyawa. Annabi ya ba da misali da haka. So a nan malamai suke cewa ka san duk wata dabba da take cin ciyawa da haƙora take ci, amma banda saniya, ita da harshe take cin ciyawa. Manzon Allah sai ya ba da misali mutumin da ke murɗa harshensa a lokacin da yake gabatar da lacca. Manzon Allah ya ba da misalin shi da saniya. Babban abin haɗari shine Annabi ya ce Allah ya tsane shi. Duk mutumin da zai murɗa harshensa a lokacin jawabi, Allah ya tsane shi. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5005, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 880, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2853, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1875. Kuma wannan hadisin kaga ya inganta. Sannan ka nemi sharhin hadisin, magabata abin da suka faɗa game da hadisin nan, kamar Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya, mujallar na 2, shafi na 73, ya ce wanda Annabi yake magana a kansa, huwa alladhi yatashaddaqu fil kalami, shine wanda in ya zo magana yana kumbura bakinsa, wa yufakhimu bihi lisanahu, yana murɗa harshensa ta wajen magana, wa yaluffuhu kama talufful baqara alkala'a bi lisaniha laffa, yanda saniya take naɗe ciyawa haka mutumin yake naɗe harshe, yana kumbura bakinsa, yana fitar da kalmomi. Wanda wannan shi ke nuna cewar hakan ba daidai ba ne, tunda an ce wanda ke yinsa Allah Maɗaukaki ya tsane shi. Allah ka tsare mu. Akwai ma hadisin Abdulmalik bin Umair, qama rajulun fatakallama bainan nabi. Akwai lokacin da wani mutum ya miƙe gaban Annabi yayi huɗuba, hatta azbada shidqahu, sai da gefen bakinsa yayi kumfa, sai da gefen bakinsa yayi kumfa. Sai manzon Allah ya ce, ta'allamu wa iyyakum wa shaqa'iqil kalami. Ce ku kiyaye nacewa sai an tsara magana, fa inna shaqa'iqal kalami min ash-shaytan. Manzon Allah ya ce ƙoƙarin ka tsara magana daga shaytan ne. Kuma akwai hadisin Jabir wanda Annabi ya ce, alaikum bi qillatil kalami, wanda mun karanta shi. Wannan hadisin yana Da'iful Jami'i Sagir. Wato hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Tirmizi, hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan hadisin ya inganta. Manzon Allah ya ce, alhaya'u wal iyyu shu'batan min al-iman. Manzon Allah ya ce da kunya da ƙarancin magana rassa ne na imani. Wane yana da kunya, wane bai cika magana ba, Manzon Allah ya ce reshen imani. Wato inda duk za a danganta ka da surutu, wannan ba abin yabo ba ne a sunnar annabi. Idan aka ce al'iyu ƙillatul kalam, sai annabi ya ce wal baza'atu, amma tsiwa, wal bayanu, da ƙwarewar magana, shu'batani minan nifaqi, rassa ne daga munafinci. Manzon Allah ya ce da tsiwa da iya lacca, manzon Allah ya ce rassa ne na munafinci. So kaga kenan a ce wane ya ƙware ta wajen iya magana, wannan ba abin bajinta ba ne a sunnar Manzon Allah. Kuma akwai wannan hadisin ma ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Umama al-Bahili, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3201. Akwai hadisin kuma Jabir har yanzu wanda ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga annabi ya ce baya yana cikin waɗanda Allah ya tsane su. Manzon Allah ya ce mutumin da yake da wannan siffa yana tare da siffa ta munafinci. Sannan manzon Allah ya danganta mai wannan siffa da sihiri. To mafi muni shine hadisin Jabir, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi ya ce inna min ahabbikum ilayya, babu musulmin da zai tashi a lahira face yana son ya zama kusa da manzon Allah. Allah ka sa mu samu kusantar annabi a filin hisabi da kuma gidan aljanna. Duk wanda ke son ya kusanci manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ga su, min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama, waɗanda suka fi, wato na fi son su a ranar kiyama kuma sun fi kusanta na. Sai manzon Allah ya ce ahsanuhum akhlaqan, su ne waɗanda suka fi kowa kyawun hali. In kana da kyan hali zaka kusanci manzon Allah, kuma annabi yana son ka. Sai manzon Allah ya ce wa inna abgabakum ilayya, waɗanda na fi tsanarsu ba na son mu haɗu da su a filin hisabi, wa ab'adukum minni majlisan, waɗanda suka fi nisanta ta wajen majalisi yawmal qiyama. Sai manzon Allah ya ƙirga su, atharsaruna, na farko masu tsiwa, yawan surutu, wal mutashaddiquna, da masu taɓargaza. Kaga a lakca ana samun shi ko ba a samu? Manzo Allah ya ce wal mutakabbiruna, da masu girman kai. Manzo Allah ya ce wal mutafaihiqu, da mai katobara. Waɗannan duk ba sa shiga lacca, duk suna tabbata a laccan malami. Manzo Allah ya ce wanda ya fi nisantarsa, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanansa, abgabukum ilayya, wanda na fi tsanansa daga cikinku shine mutumin da ya zama ya fi tsiwa, yawan surutu, yawan taɓargaza, a samu mutum mai katobara. Manzo Allah ya ce to wannan karma ya tsammanin a filin hisabi zai zo kusa da ni. Wato duk abin da muke wargi ne a duniya, sai mun tashi a ranar kiyama muke gane makomanmu. Saboda haka mutum ya auna aikinsa kafin ma ya bar duniya. Abin neman gafara, mu nemi gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka yafe mana. Wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2897, hadisi na 2662, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3704. Malamai sun yi sharhi hadisin nan ingantacce ne daga manzon Allah. Duk wanda ke son ya kusanci manzon Allah dole ya kiyaye waɗannan mizani, ma'auni na gujewa daga abin da zai jawo ma kanka fushin Allah a tafarkin da kake ƙoƙarin ka samu yardan Allah. Na ƙarshe shine riya. Duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙarin gyara zuciyarsa, ya kasance kana yin abin nan domin Allah. Shi yasa Sayyidina Umar ya kasance yana da addu'ar da yake yi. Malamai kuma sun ɗauki wannan addu'a da yake shi Sayyidina Umar yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi koyi da su. Saboda haka yasa duk inda aka samu addu'a ta Sayyidina Umar, zaka ga malamai suna ƙoƙarin roro wannan addu'a saboda musulmi ya riƙe. Sayyidina Umar yana cewa Allahumma ja'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wala taj'al li ahadin fihi shay'an. Wannan addu'a bai kamata musulmi ya bata ba. Allahumma ja'al amali kullahu salihan, ya Allah ka sa aiki na gaba ɗaya ya zama ingantacce. Waj'alhu liwajhika khalisan, Allah ka sa aikin da nake gaba ɗaya ina yin sa domin neman dacewa da fuskar ka ne a gidan aljanna. Wala taj'al li ahadin fihi shay'an, Allah kar ka sa wani ya samu rabo cikin aikina. Matsalar kenan. Dalili kuwa saboda hadisin manzon Allah.
Wanda hadisin yana Sahihu Muslim. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya gairi, Allah ya ce duk wanda ya aikata wani aiki, idan ya yi tarayyar manufa a cikin aikin da wani wanda ba ni ba, taraktuhu wa shirkahu, sai in bar shi da wannan tarayyar da ya yi. Saboda haka ko da wa'azi za ka yi, lacca in za ka yi, idan akwai manufar jama'a su san ka ba Allah ba, to iya rabonka kenan. Wannan hadisin manzon Allah ne, yana Sahihu Muslim. Don haka yasa Sayyidina Umar wannan addu'ar bai batta ba. Kafin ka yi aikin ka yi addu'a, kana aikin ana addu'a, bayan an gama addu'a har zuwa tashin kiyama, saboda fatan ka dace da yardan Allah. Saboda haka riya tana da haɗari, ba kuma aikin da ba ta shiga, hatta wa'azin riya tana shiga. Ya za a yi ka burge? To iya rabon da za ka samu kenan a lahira, burgewa. Don haka yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai kai ga lalata ladar bawa sai da ya ƙoƙarin matashiya gare mu, ya sanar da mu domin mu kiyaye, mu yi hattara don kar mu tashi a kiyama ba mu da lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Riya tana da haɗari. A lokacin da waɗannan mutane biyu suka zo Madina, fatakallama kullu wahidin minhum thumma qa'ada fa'ajiba an-nasu min kalamihim. Wannan ya tashi yayi huɗuba ya zauna, wancan ya tashi yayi huɗuba ya zauna, jama'a sun yi sha'awar abin da suka yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu qulu bi qawlikum fa inna ma tashqiqul kalami min ash-shaytan. Manzon Allah ya ce, jama'a, in za ku yi huɗuba, in za ku yi lacca, ku yi lacca da irin maganar ku. Tsara magana wannan daga shaiɗan ne. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, inna minal bayani sihira. Lallai daga tsarin lacca akwai sihiri. Akan tsara magana saboda ja hankalin mutane. Wanda ya sharhin Musnadul Imami Ahmad, Nuruddin Muhammad Abdulhadi As-Sindi, yana mujallar na 4 shafin 190, ya ce tahasinuhu, tsara magana, ikhrajuhu ala ahsani nizamin, shine ka zauna tsara yadda zaka fitar da magana ka ta zo da tsari mai kyau wanda zaka ja ra'ayin mutane. Me yasa aka danganta wannan ga shaidan? Li'annahu alhamilu alaihi idza kana ghairu riya. Sau da yawa zaka samu mutum yana yi ne saboda ya ja hankalin mutane, makansa ba Allah ba. Walima yadkhulu fihi min al-kadhib wa kaunuhu la yubali bima qala. Kasancewar mutum bai damu da abin da yake faɗa ba, saboda ka shi dai bukatarsa ya za a iya ja hankalin jama'a, to wannan yake da haɗari. Don haka duk abin da zai raba ka da riya, ka yi ƙoƙari ka yi shi. In ka lura, dalilin da ya sa muke rubutawa kenan, za ka yi wa'azi rubuta, in ka zo ka karanta, ka karanta wa mutane. Idan na ga dama sai in haddace, in na zo sai in yi ta yi da ka. Amma idan ina zo ina yi da ka, duk wanda ya gani tunaninsa ɗayan biyu ne, in ji malamin nan. Ko dai wannan yana so ya nuna mana Allah, wanda kuma da wuya, domin in dai nuna Allah ne, ai ya kamata ka rubuta don kar a samu kuskure, saboda ai duk ƙwaƙwalwa ta ɗan adam akan samu mantuwa. Amma tun da bai rubuta ba ya zo zai mana magana da ka, shin yana kiran mu zuwa ga Allah ne ko zuwa ga kansa? Saboda ka duk wani tafarki da zai raba ka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bi wannan hanyar da zaka toshe wannan kafa. Addini ba naka ba ne, na Allah ne. Da kai da babu, sunnar Manzon Allah za ta tabbata a doron ƙasa har tashin kiyama. So idan malami ya samu kansa yana wa'azi, wannan rahamar Allah ce, rahamar Allah ce, ba iyawarsa ba ne. Allah yana iya ɓadda shi ya kawo wani wanda ba shi ba. So baka da iyawa, illa iyaka ka isar da gaskiya ga mutane, kuma ka ƙara da addu'a Allah ya karɓi wannan aiki. Saboda haka yasa hatta ta yabon manzon Allah, in ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari ya tace mana halayenmu, saboda abin da zai raba mu da aljanna yana da yawa. Fit tamaduhi, wanda mun karanta wannan babi, an samu hadisin Mutarraf bin Abdullah bin Shikhkhir, wanda ya ce babansa ya ba da labari, yana cikin waɗanda suka taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hijira tana da shekara 10, saura shekara 1 manzon Allah ya bar duniya. A lokacin nan mutane sun yi ta bakuntar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Wannan shekara ce mutane suka dinga bakuntar Madina, ana zuwa gaisuwa ga manzon Allah. Lokacin da Banu Amir suka taho Madina saboda ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yaƙin Tabuka kenan, ya dawo Madina, sai gashi sun zo. Dama yaƙin Tabuka shine na ƙarshe. Lokacin da suka iso ga manzon Allah, faƙulna, mai huɗuba, mai lacca da ya tashi daga cikin tawagar wanda zai gabatar da lacca a majadinsu, da ya tashi sai ya ce musu, anta sayyiduna. Kaga za a fara samun kirari ko? Sai manzon Allah ya ce, dakata, as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, shugaba shine Allah, in ji manzon Allah. Bai gane ba, sai ce wa afdaluna, kai kafi mu. Sai manzon Allah ya ce wa a'zamuna qawlan. Kafin ya magana ya ci gaba, kafi mu kyauta, kafi mu daraja. Sai manzon Allah ya ce, dakata, qulu bi qawlikum, maganar da kuka saba ita za ku yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce wala yastajriyannakum ash-shaytan. Hadisin mun karanta shi a baya, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4806. Kirari za a yi wa manzon Allah, kirarin nan da za ka yi ta nan shaidan zai buge kafafunka, saboda ta kalmomin da za ka fito ta nan za ka zame. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gyara. A wata riwayar ya ce wa fada ila nabi fi rahtin min Bani Amir fa atainahu, lokacin da muka zo Madina, fa sallamna alaihi, muka yi mai sallama, Annabi ya amsa. Sai muka ce anta waliyuna, anta sayyiduna, anta atwalu alaina tawlan, anta afdalu alaina fadla. Sai mazan Allah ya ce qulu bi qawlikum, ku faɗi magana daidai yanda Allah ya tsara muku, wala yastajriyannakum shaytan. Riwaya ta al-Imam Ahmad, liyaqul ahadukum bi qawlihi, idan mutum zai magana ya faɗi magana da Allah ya halicce shi da ita na ɗabi'a, wala yastajirruhu shaytan. Manzon Allah ya ce la yastahwiyannakum shaytan, la yastajirruhu shaytan, wato agawahu wa adallahu, kada mutum ya ƙyale shaytan ya batar da shi. Wato ya nuna maka hatta ta tsarin maganarka, kai kana ganin magana ba komai ba ne, la, ta tsarin maganarka shaytan yana iya kau da kai. Saboda haka hatta ta tsarin kirari ga manzon Allah, zaka yabi Annabi, aka ɗauka ai ba komai, saboda haka duk kalmar da ka ɗebo zaka iya, la, ta wannan kalmar shaidan zai kada kai. Shi sa manzon Allah ya ce kar ku yadda ku ba mu shaidan kafa, in ma za ku yabe ni kar in wuce Abdullahi wa rasuluhu, kar in wuce bawan Allah manzon Allah, kar in wuce nan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Gayatul Maram, hadisin 127, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1098. Hatta ta wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi sai da ya tsawatar mana. Akwai hadisin Buraida wanda shi ma ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tsawatar wanda ya yi, kamar yadda aka samu hadisin Abdullah bin Shikhkhir an Abul Ala, wanda yake bayanin tawagar wafdu Bani Amir ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anta sayyiduna ya Rasulallah, kai ne shugabanmu, zuttauli alaina, kafi kowa kirki. Kaga duk abin da suka faɗa gaskiya ne, duk abin da suke faɗa gaskiya ne, amma akwai kirari. Shine manzon Allah yake hana su, mahma bi qaulikum. Manzon Allah ya ce ku tsaya magana ku, kar ku wuce na as-sayyidullah, as-sayyidullah, as-sayyidullah. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku, shugaba shine Allah. Ai kaga Annabi shugaba ne, dan ka ce sayyiduna Rasulullah baka yi laifi ba, amma saboda tawali'u na Annabi, saboda kar manzon Allah ya ba mu kafa shedan ya shiga, manzon Allah ya ce la, as-sayyidullah, shugaba shine Allah. Manzon Allah sai da ya maimaita haka sau uku. Shi yasa malamai suka ce wannan Annabi ya faɗa ne saboda tawali'u, saboda ai haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sayyidu ne, saboda shi da kansa ya faɗa mana, ya ce ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama, ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama. To kaga kenan Annabi sayyidu ne. Dan ka ce ma sayyiduna Rasulullah, gaskiya ka faɗa. Akwai hadisai ingantattu daga manzon Allah, amma Annabi ya hana su faɗa saboda tawali'u. Ga hadisin Anas bin Malik wanda shi ma ya ba da labari da suka zo suka ce ya khairana wabna khairina wa sayyidana wabna sayyidina, ya mafi alkhairinmu, dan mafi alkhairinmu, Ya shugabanmu, dan shugabanmu. Manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu qulu bi qawlikum. Manzon Allah ya dinga kwaban su, ya ce inna ma ana Muhammad bin Abdullah wa rasuluhu, Muhammad bin Abdullahi wa rasuluhu, wa ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla. Manzon Allah ya ce ni Muhammad ne dan Abdullahi kuma manzon Allah, ba na son ku ɗaga ni fiye da matsayin da Allah ya bani. Matsayin da Allah ya bashi shine Abdullahi wa rasuluhu. In ka dubi Qur'ani babu yabo da aka yi manzon Allah da wata kalma da ta wuce wannan. Ya zo cikin Silsilatu Sahiha hadisi na 1097. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe. حدثنا أحمد بن إسحاق أبو إسحاق قال حدثنا يحيى بن حماد الشيباني قال حدثنا أبو عوانة شيني الوضاح بن عبد الله اليشكري عن عاصم بن كليب الجرمي قال حدثني سهيل بن زراع. عاصم بن كليب يتي سهيل بن زراع يا كرنت دشي قال سمعت أبا يزيد كوكما معن بن يزيد كو wannan su sahabi manzon Allah ne. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce ijtami'u fi masajidikum, ku harhaɗu a masallatanku, wa kullama ijtama'a qaumun falyu'zuni falyu'zinuni. Manzon Allah ya ce ku haɗu a masallatanku, duk inda suka haɗu sai ku sanar da ni, ya gaya wa mutane. Fa'atana awwala man ata, sai ga annabi ya taho masallacinmu, fajalasa ya zauna. Fatakallama mutakallimun minna, sai ga wani ya tashi zai yi huɗu ba. Makala ya ce innal hamdalillah alladhi laysa lil hamdi dunahu maqsada, alladhi laysa lil hamdi dunahu maqsadun. Wani ne ya tashi ya huɗu ba gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yabo ya tabbata ga Allah alladhi laysa lil hamdi dunahu maqsadun, wanda babu taƙaita game da yabo gare shi, wala wara'ahu manfadhun, babu wata kafa a baya gare shi. To wannan kalmar da ya faɗa sai manzon Allah ya fusata. Kaga kalmomi ya ɗauko, in ka dubi yadda tsarin magana yake, shi wanda ya tashi ya huɗu ban nan ai ya tsara kalmomi ne ko don ya burge manzon Allah, don ya burge mutane. Laisa dunahu maqsadun wala wara'ahu manfazun. Ya zazzabo kalmomi alhali kuma kalmarsa ta zama kuskure. Faqadiba, sai manzon Allah ya fusata, faqama sai ya tashi. Fatala wamna bainana, sai muka kama zargin mu ya mu a masallacin, gashi nan ka tashi kai ka tsokara, manzon Allah ya bar masallacin. Ashe kaga annabi baya zama ma inda ake irin wannan shirme. Faƙulna, sai muka ce atana awwala man ata, manzon Allah shine farkon ya ce a taru a masallatai, mu masallacin mu annabi shi ya fara zuwa, kaga ya daraja mu. Fa zahaba ila masjidin akar, sai ga manzon Allah ya tafi wani masallacin, fa jalasa fihi, sai ya zauna a ciki. Fa atainahu, sai muka bi annabi wancan masallacin ma, fa takallamnahu, muka yi magana da shi, aka ba shi haƙuri. Fa ja'a ma'ana, sai ya taho tare da mu. Fa qa'ada fi majlisihi, ya zauna a wancan wurin zaman, au qariban min majlisihi, ko kusa da wurin da ya zauna a da. Sun makala, sai annabi ya ce, sai ya gyara, alhamdulillahi alladhi ma sha'a ja'ala baina yadayhi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi abin da Allah ya yi nufi shi yake sa a gaba, wa ma sha'a ja'ala khalfahu, abin da Allah ya yi nufi sai ya sa a baya. Kaga kalmomin yadda suka zo da tsari na tauhidi. Ashe hatta zaɓen kalma sai da ilimi. Dalilin rashin sanin wannan kalma ya sa manzon Allah ya bar masallacin. Shine sai manzon Allah ƙarshen magana sai ya ce wa inna minal bayani sihira, daga fatsarin lacca akwai sihiri. Sun ma'amarana, sai annabi ya mana umarni, wa allamana, ya karanta da mu, sai ya tafiye shi. So wannan ya ba mu misalin wato katobara idan an yi gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yakan fusata. Hadisin ya zo yana da isnadi mai kyau, ya zo a al-musnadul Imam Ahmad, yana mujallar na 3 shafi na 470, hadisin Ma'an bin Yazid ko kuma Abu Ma'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ijtami'u fi masajidikum fa iza ijtama'a qaumun falyu'zinuni. Kowa ya haɗu a masallatan unguwansu, idan kun gama haɗuwa ku sanar da ni. Fajta ma'ana awwalan nasi, sai mu masallacinmu muka fara haɗuwa. Fa atainahu, muka zo ga annabi, fa ja'a yamshi ma'ana, annabi ya taho yana takawa tare da mu. Wa laysa hatta jalasa ilaina, annabi ya zo ya zauna a masallacinmu.
Fatakallama mutakallimu minna, sai ga wani mai zangabo ya tashi yayi jawabi, yayi lacca. Alhamdulillahi alladhi laysa lilhamdi dunahu muktasarun, wannan riwayar al-Imam Ahmad, wa laysa wara'ahu manfazun wa nahwun min haza. Ya faɗi kalmomi marasa kyau. Fagadiba Rasulullah, sai manzon Allah ya fusata, faqama, sai ya tashi. Fatalawamna wala ma ba'duna ba'dan, sai zama mu ya muna zargin juna. Fakulna, muka ce khassana Allahu bihi, Allah ya keɓe mu, ya zama annabi ya fara zuwa masallacinmu, an atana awwalan nasi, kuma kafin kowa ya zo masallacin Annabi ya riga su. Manzon Allah ya ce ku je ku haɗu a masallatanku, in kun haɗu ku kira ni. Sai zama kowane masallaci an je an yi suna su da suka haɗu, suka zo suka sanar da manzon Allah, sai ya bi su da kanshi. Fa'ala ma fa'ala. Qala fa'atainahu, muka dawo ga annabi, fa wajadnahu fi masjidi bani fulan, muka tarar da annabi a masallacin wata unguwa. Fa kallamnahu, muka yi magana da shi. Fa aqbala yamshi ma'ana, ya taho yana takawa tare da mu, hatta jalasa fi majlisi allazi kana fi aw qariban minhu. Annabi ya dawo wannan gurin da yake zaune, sannan sai ya karantar da mu kuskuren wancan mai lacca din, wancan da ya gabatar da huɗu ba, ga kuskuren da ya yi. Alhamdulillahi alladhi laysa lil hamdi dunahu muqtasirun wa laysa wara'ahu manfazun. Sai manzon Allah ya ce innal hamdalillah ma sha Allahu ja'ala bayna yadayhi wa ma sha'a ja'ala khalfahu. Kaga ya gyara mishi, abin da Allah ya yi nufi sai ya sa ta gaba, wanda Allah ya nufi sai ya sa ta baya. Wannan aikin Allah ne, shine mudabbirul umur. Allah shi ke gudanar da al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah kuma ya gafarta mana kuskure. Allah ya ɗora mu a tafarkin annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya rubuta tambaya tun a wancan sati. Yana cewa akwai wasu gidaje na AMCON, ina jin Asset Management Corporation of Nigeria, da ake sayarwa, ko mai halaccin su? To ni ban ma san yadda tsarin gidajen yake ba, bare in san hukuncin nasu. Yayi haƙuri. Wanda ya ce shin kiɗa, idan aka yi kiɗa a waƙa, da yake mun yi karatu akan waƙa wancan lokaci, shin kiɗa tare da waƙa lallai yana da kyau? Akwai littafai ma da malamai suka rubuta akan kiɗa da waƙa haramun ne. Littafi guda musamman a rubuta akan kiɗa da waƙa, akwai Tahrimu Alati Tarbi, akwai Kashful Ghita'i na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Littafi ne musamman saboda tara hujjoji, kaga yafi ƙarfin hujja ɗaya. Kiɗa da waƙa nisanta su shi yafi dacewa ga musulmi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.